Ana ci gaba da musayar yawo a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar PDP a nan Kano tun bayan da kotu ta ayyana Muhammad Abacha a matsayin halastaccen ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar PDP. Tuni dai hankula suka karkata wajen ganin yadda masu ruwa da tsaki a jam'iyyar za su karɓi wannan hukunci da ma bayanin mataki na gaba, baya ga sanya idanu da aka yi don a ga tsagin nasa duk wali da kotu ta ce shine ya sha kayi a shari'ar kan matakin da zai iya ɗauka. Tuni dai aka fara jiyo manya irin su Malam Ibrahim Shekarau na haƙurƙurtar da 'ya'yan jam'iyyar tare da gaya musu kada wannan lamari ya jirkita musu tunani.
Ina da dukkanin 'yan PDP na jihar Kano mu yi haƙuri kuma mu guji maganganu ko dai daga wanda suka samu da wanda suka rasa, har sai an samar da umarni daga uwar jam'iyya wanda za mu da umarnin abin da za a yi aiki da shi insha Allah. Yadda na farko ya tafi kotu saboda bai gamsu da abin da ya faru a jam'iyya ba, haka wanda ya rasa zai iya tafiya kotun gaba idan bai gamsu da abin da kotun farko ce ba.
Amma ga tsagen Sadiku Wali kuwa tuni suka cike dukkanin takardun da ake buƙata suka kuma garzaya kotu domin bin ba'asin shari'ar. Har ma ka jiyo mataimakin ɗan takarar Malam Sadiku wato Bello Ɗanbatta na cewa dama can sun zargi za a iya yin irin wannan rashin adalcin.
Wannan al'amari dama kamar da na faɗa ma 'yan uwanka 'yan jarida tana baya cewa ba sabon abu ba ne a wurinmu, domin hange shi yana tahowa, tunda alƙalin da ya hukuncin mu na delegate ce delegate mu wanda suke halattattu ba su ba ne ya haramta mana su, sai da muka je wurin manya-manyan alƙalai masu zurfin tunani, alƙalai na Court of Appeal, suka tabbatar da cewa delegates mu su ne halattattu, nasa wanda ya ce su ne haramtattu, su ne haramtattu a wannan lokaci. To haka yanzu dan ya zo ya ce ba mu ne 'yan takara ba, ba za mu damu kanmu ba, tun dama mun san zai iya aikata haka. Illa iyaka abinda muka yi shine mun riga mun mataki na doka, mun je mun ɗauka ƙara yau a kotu ta gaba, wato Court of Appeal da ke zamanta a nan jihar Kano.
To amma ga mutane irin su Sunusu Siraja Kwankwaso da ke zaman sakataren tsare-tsaren jam'iyyar ta PDP ya ce ai dama ungulu ce ta koma gidanta na tsamiya, domin kuwa PDP tsagen Sagagi ita ce halastacciyar jam'iyyar.
Ma na shugabanci zaɓen, ni ne chairman na kwamitin zaɓen da aka yi Jafar Sani Bello da kuma Muhammad Abacha. Kuma Muhammad Abacha ya kasa Jafar Sani Bello. Wa'yansu bakin haure, wasu jam'iyya da suke cewa sun yi primary election, to yau dai ga gaskiya ta tabbata, dama shi ramin ƙarya ƙurarre ne, gaskiya komai daɗewa sunanta gaskiya.
Tuni dai Lawan Shehu ya kasai da ke magana da yawun Muhammad Abacha ya bayyana yadda hukuncin ya zo musu. A cewarsa ba su yi mamakin jin wannan hukunci ba domin sun san cewa kan doka aka zaɓe shi.
Wannan hukunci mu a wajenmu dama shi muke nema. Gaskiya da adalci da siratul mustaqima shine kullum a sallolinmu muke nema wa Allah ya ɗora ma.
Jam'iyyar PDP da ya yanzu haka tana cikin tsaka mai wuya biyo bayan rikicin cikin gida da take fuskanta, baya ga barazanar jam'iyyun adawa da ANPP da APC da kuma ADP da suke fuskanta. Abin jira a gani dai ga 'ya'yan jam'iyyar ta PDP bai wuce ganin wane ne daga ƙarshe zai kasance ɗan takarar da za a gwab da shi a babban zaɓen da ke tafi ba na shekarar baɗi. Muktar Yahya Usman, Premier Radio.